Masu kalmar sauran mu, barkanmu da sake kasancewa da mu a cikin tashar mu ta Asra 24 TV, gaskiyar zance. Ga takaitattun labaran. Gwamnan Babban Bankin Najeriya CBN Yemi Cardoso ya bayyana cewa adadin kuɗaɗen da Najeriya ke ajiyewa a ƙetare ya haura dala biliyan 46. Cardoso yana haka ne a lokacin buɗe taron cikar sashen tsare-tsaren kuɗin Najeriya shekara 20 da kafawa, wanda aka gudanar a garin Abuja da safiyar yau Talata. Ya ce wannan ne karo na farko da Najeriya ta kai irin wannan matsayi tun shekarar 2018. Lamarin da ya bayyana cewa ƙasar za ta iya biyan buƙatun shiga da kaya na fiye da watanni 10. A nan kuma, tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya bayyana alhininsa kan kisan da aka yi wa Birgediya Janar M Uba da mayaƙan ISWAP suka yi a Borno bayan yi wa rundunar sojoji kwanton ɓauna akan hanyar Dambuwa. A cikin saƙon da ya wallafa a shafinsa na X, Atiku Abubakar ya zargi shugaba Bola Ahmed Tinubu da gazawa wajen kare rayukan 'yan ƙasa. Yana mai cewa gwamnatin ta fi mai da hankali kan danniya ga 'yan adawa maimakon tsaro. Ya ce da shine shugaban ƙasa da ya umarci dakarun sojoji sun mamaye Borno, kowace jiha da 'yan bindiga da 'yan ta'adda suka addaba, har sai an kawar da barazanar tsaro daga cikinsu. Atiku Abubakar ya zargi rundunar da rashin fitar da sahihan bayanai akan lamarin. Ya cewa kisan Janar Musa da sojojin da ke ƙarƙashinsa abin takaici ne, kuma ya kuma nuna cewa tashin hankali na 'yan ta'adda yana ƙara ƙamari. Yana jan hankalin gwamnati cewa tsaron rayukan 'yan ƙasa shine jagorancin da ya fi muhimmanci. Yana mai kira ga shugabanni da al'umma da su kasance da fatan cewa babban hafsan sojojin ƙasa na Najeriya, Laftanar Janar Waidi Shaibu, ya umarci sojoji da cewa ya zama tilas su nemo sannan su ceto ɗaliban da 'yan bindiga suka yi garkuwa da su a makarantar 'yan mata ta gwamnati GGCSS da ke yankin Mega a jihar Kebbi. Waɗannan su ne takaitattun labaran da kuka samu daga tashar mata Asra 24 TV, gaskiyar zance, tare da ni naku Alwan Sala Muhammad. Mu huta lafiya.